Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama, Annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin haske, cikakken annabi da ba gurbi a tare da shi.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Manzon Allah.
Kowa bi shi ya tsira, Kowa bi shi ya dace.
Manzon Allah.
Ka dafa mijingina mai ƙarfi a wajen kalmar la ilaha illallah.
Manzon Allah. Muhammadu Rasulullahi.
Abokin tafiyar Allah, abokin tafiyar mala'iku, Abokin tafiyar imani, Abokin tafiyar musulunci, Abokin tafiyar annabawa, Abokin tafiyar masu imani, Mai girman daraja a fada, Kai kaɗai mai kujera ƙwallin ƙwal, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi
Kaji matsayin sa malam.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kowa shi nasa ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Baka samu wannan bayaya.
La ilaha illallah.
Ai an yi asara. Ina yawan faɗa. Allah ya samu dace.
Mun gode.
To, Allah subhanahu wata'ala kamar inda na faɗa, ya aiko Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ana gwagwarmaya a Maka da shi da kafiran Maka, kuma ana fafatawa da manzo sallallahu alaihi wasallama. Na faɗa in jaddada, annabawan Allah na Ƙur'ani 25, kowa ya ƙoƙarin liƙa wa Allah la ilaha illallah akan abin da Allah ya aiko shi da shi. Amma wallahi ba ta karɓa gunsu ba. In ka tattara annabawan Allah 312 ka cire annabi, ba za su je da al'umma gaban Allah ran alƙiyama da mutum miliyan 2 ba. Kaf ɗinsu a tattara al'umma su miliyan 2 ba su da ita. Amma Annabi Muhammadu, la ilaha illallah, shi ya karɓi al'umma, shi ya zama kumandan kumandoji,
Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah.
Jagoran jagorori, Jakadan jakadu, Tsayayyen tsayayyu, Ɗan gwagwarmayar la ilaha illallah da ya rinka dasa la ilaha illallah tun daga mahudar rana sai da ta je mafaɗarta, Tun daga kudu sai ta je arewa, Sai da Allah fa da kansa ya ce, Jibrilu, ban taɓa samun mayaƙin da na dasa man ni a zan ɗinsa ba kamar Annabi Muhammad.
Na Muhammad. Na Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa, Allah bai taɓa samun mayaƙin da shi Allah ya dasa masa la ilaha illallah ya raba ta gun al'umma ba kamar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ai kaga yaya ba za mu ji daɗi ba mu al'ummarsa, shi annabinmu.
Dole. Sallallahu alaihi
Rahama fa a nutsa muka same ta, A sauwaƙe muka same ta.
Mun gode. Mun gode.
An gane?
Na'am.
To Annabi alaihi salatu wassalam, mutanen Makka, mu ɗauki mu'ujizarsa guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Dama na ce akwai mu'ujizar da ba alfahari ba, baka taɓa jinta ba sai a bakina.
Gaskiya ne. Allah.
An gane? Ka san ni annabi ya mun lamuni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ko ina nake shiga in fita.
Allah ƙara maka.
In shiga nan in fita ta nan.
Allah ƙara maka.
Eh, to annabi ya tsaya. Na annabi ya tsaya ma ba ya gama ba.
An tashi.
Alhamdulillah.
Mun gode.
Da Allah ya aiko annabi Maka, sai Allah ya ce mun aiko ka mahudar rana zuwa mafaɗarta, kudu da arewa, sama da ƙasa da tsakiya. Kowa na manzan Allah ne. To wanda bai da rabo sai ya rabu da annabi. Wanda yake da rabo sai ya riƙe annabi.
Gaskiya ne.
In baka samu annabi ba, kayi asara.
Duniya da lahira.
To waɗannan kafirai na Makka da Aba Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira da Abdullahi bin Qami'a da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Da Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru.
Gaske.
A lokacin da Abu Sufyanu, su Khalid ibn Walid, su Ikrimata ibn Mansuri, Ikrimata ɗan Aba Jahal.
Na'am. Na'am. La ilaha
An gane? Wayannan suka yi gungu gungu, hankalinsu ya tashi, sun firgita, sun gigice, saboda sun ga la ilaha illallah tana cin gaba ta ci yamma ta kudu ta arewa ta sama ta ƙasa.
La ilaha illallah.
Tana ɗibbi shayi a duniyar wannan zamanin.
Mun gode maka.
Kuma suka rena annabi, suna ganin annabi ba zai iya komai ba. Sai kawai watsuwa yake.
Watsuwa yake, Allah yana daɗa baza shi, yana daɗa baza shi, yana shine ai faidas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wajen ana cewa faida ba?
Na'am.
Eh, ai faida kenan. Shi annabi da ya zo sakin te, i kwarara Allah gabas, i kwarara shi yamma, i kwarara shi kudu, i kwarara shi arewa, i kwarara shi sama da ƙasa.
La ilaha La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sannan izo kan annabi ya dunkule. Sai abu ya baje kawai shi kenan.
Sallallahu alaihi Ya Rasulullahi.
Mai rabo ya zo ya kama. To wa'annan kafirai da na lissafa sai suka tafi gidan Aba Jahal.
Na'am.
Aka tare a nan aka ce to kai Abu Sufyan kai ne sarkin Maka. Ya mutum zai zo mun san shi, mun san asalinsa, mun san garinsu, garinmu ɗaya. A batar masa kaga ɗan can gidan ne fa. Ai ka rabu da in ba a ganar da kai annabi ba. Su abin da suke ta tunani ga gidansu annabi ga gidansu ai ɗan gidan wane ne.
La ilaha illallah.
Ya zai zo ya fi sarkin gari, ya fi manyan gari.
La ilaha illallah.
To duk duniya ba mai asalin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa da Allah ya tashi la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah fa gwani ne mai iyawa kuma ya iya.
Allah.
An gane?
Na'am.
Da ya tashi sai ya tattaro maka gaba ɗaya da abin da ta ƙunsa sai ya ce ta gidansu manzo Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirga mun ya ce Ka'aba ta su ce.
Ɗaya,
Dutsen Abaka baisin nasu ne.
biyu,
Maƙama Ibrahim tasu ce.
uku, huɗu,
Zamzam nasu ne. Dutsen Abaka baisin nasu ne.
biyar, shida,
Safa da Marwa tasu ce. Ita makan gaba ɗaya tasu ce.
bakwai.
Za a kamo shi? Sai aka ce duk wanda zai zo duniya gidansu annabi zai sauka.
Ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Sun fi kowa asali, sun fi kowa martaba, sun fi kowa daraja, sun fi kowa isa, isasshe mai daraja, mai albarka, mai haske ɗan gidan ne.
Dole, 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 dole. Manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah, manzan Ya Rasulallah.
Dole ya haskaka gidan, ko ba zai haska gidan ba?
Sallallahu alaihi. Dole.
Dole ne ya haskaka gidan. To gida ba dole haske ba, ga haske a gidan.
Wallahi dole. Manzan Allah.
To wannan tasa suka yi taro.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Abajali ce abin da za mu tunda mu dai mun san aljana ce ta zo masa.
Na'am.
Subhanallahi, ma'azallah a bakinsu.
Wallahi. Na'am.
Suka ce su tun da ya tafi cikin daji, cikin dutsen Hira, tun da ya je wannan saƙon ya zauna suka san da magana. Kuma yana fitowa ya ce shi annabi ne. Abajali ce kawai mu ce masa kai mai aljana ne, kai ka ce boka ne, kai ka ce mai sihiri ne, kai ka ce mai tsafi ne, kai ka ce mai kirkira ne, kirkiro abun ne kawai. Ka taɓa ganin annabi ka kirkiro tun farko Adam, ka kirkiro tsakiya, ka kirkiro ƙarshe, zai yiwu in ba aiken Allahu ba ne?
Ina.
To suka ce akan haka za mu tafi. Suka gigice suka ɗimauce, suka ce mi tambaya, ai ana wa annaba tambaya. Saboda haka Asi ɗan Wa'ili a wata ruwaya, Shajjaru a wata ruwaya, Abdullahi bin Kami'a, ku tafi gidansa ku ce zo in ji Aba Jahal yana gida.
La ilaha illallah.
Aka to gidan annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
aka doka sallama. Khadija ta ce Zaid bin Harisa le haka suwaye.
Yallahu anha.
Ina leƙa sai ga Abdullahi bin Kami'a. A wata ruwaya kuma Asi dan Wa'ili. Izo ce mata ai Asi dan Wa'ili ne yaransa Aba Jahal ne. Annabi yana ɗaki ice ba in fita.
Na'am.
Yana fitowa Asi dan Wa'il sai kirim a ƙasa. Kwarjinin annabi Muhammad ya zuƙe shi ko bai da kunya.
Sallallahu alaihi
Ba shi da kunya sai Asi dan Wa'ili. Amma da annabi ce wa yake sallama sai ya faɗi ƙasa.
La ilaha illallah.
Ka san annabi baha'in nan na jikinsa da jamalan nan ta jikinsa da kamalan nan ta jikinsa da sha'asha'aniyar jikinsa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad.
Sha'asha wani ƙyalli ne yake fitowa a duk gaɓoɓin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka da shi. Annabi ce aka ke tsuma kai da aka aiko ka. Sai ayi nabi Allah ni ba laifi na ba ne ce a tsaya ka nutsu. Kai da sarakuna suka ni ba sarki ba ne.
Na'am.
Sarki ya aiko ka baka faɗa can baka zo nan ka faɗi.
Ah.
Wallahi da ka fito ne wani abu sai da ki na sai na ji na faɗi.
Dole. Dole.
Ya ce menene? Sai ya ce Aba Jahal da sauransu gaba ɗaya suna gidansa suka ce ka je. Ka san shi annabi yana son mutanen Makka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ce to Asi menene? A sun ce dai ka je. Sai ce ka je ka ce musu me suke kira na. Uthman bin Affana ya shige ta ƙofar gidan iga taro. Kai Usman zo zo zo. Sai zo. Annabin ka muke jira a nan. Yau zai ga yanda za mu yi da shi. Me za ku yi da shi? Za mu yi tambayoyi ne mun san ba zai iya amsa ta ba.
Tambayar da ba a taɓa wani a duniya ba shi za mu yi masa.
La ilaha illallah.
Ta in wannan ne ai ni ba na jin sa. Ba ku san ilmul awwalin wal akhirina ba fi sadarihi.
Annabi Muhammad sallallahu
Ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya yana ƙirjin manzon Allah.
sallallahu.
In dai tambaya ce ta karatu ta duniya ko farkon duniya ko tsakiyar duniya ko ƙarshen duniya ko ta sama ko ta ƙasa ko ta aljanna ko ta wuta ko ta alƙiyama, tana nan ɗinsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ta littattafan da Allah ya saukar gaba ɗayansu 100 da guda huɗu duk suna nan ɗin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake da wannan ilimin a ƙirjinsa, dan Allah ya za a yi? Za a shaka wani abu?
Na.
Babu. Ala gafarta mala.
Gaskiya ne.
To kaji, to wannan ta sa Usman ya gangaro, ba inda ya tsaya sai gidan manzo Allah. Ce annabi Allah, na tadda mutanen Makka, sanadidul Quraishi, sadaukan nan na Quraisha kaf suna gidan Abajal. Ya ce yanzu Asi dan Wali tafi daga nan. Ya ce in je Abajal. Na ce ije ce menene? Ai sun ce tambayoyi za su yi ma. Ce to da ya faɗa ma. Ai dama da tambaya ake shiga musulunci.
Gaskiya ne.
In ba tambaya na faɗa suka yi shiru, ni ba su yi magana ba, ni ba musu ba, ba za su shiga ba.
Gaskiya ne.
In ko na je suka yi mun tambaya na ba su amsa, mai rabo sai ya cafa.
Shi kenan.
Sai ga Asi dan Wa'ili.
Ta.
Abajal ya ce a gaya maka sun haɗu ne gaba ɗaya manyan Maka da sarakunan Maka da matasan Maka da dattawan Maka da sadokan Maka da miliyoyin Maka masu kuɗi, suna kiranka akan za su yi ma tambaya.
Ta. Na'am.
In ka amsa wannan tambaya to za a karɓi la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi ce alhamdulillah, Allah sa zancen su tabbata.
Amin.
Asi dan Wa'ili, ka je ka ce gani nan a sawunka. Annabi sai haɗa sahabbai suka taru a gabansa, ice to mutanen Maka manya-manyan sun taru sun ce in je gidan Abajala yana kira na. Abubakar ce Arsullah wahal da zaka ce Abubakar ale su, ai in ba sa kiran namu abun ba zai tafi yanda ake so ba.
Gaskiya ne.
Sai kiran mu je, Allah ya ƙure su, Allah ya kafa musu hujja, Allah ya kafa musu doka, ta nan Allah yake kama bawa.
La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha. Mun gode.
Ba gaya ma ba, ka san ko a cikin wuta mai Allah ke cewa da 'yan wuta, alam ya tukum nazirun, shin wani mai gargaɗi bai zo muku ba?
Na'am.
Me suke cewa? Ƙalubale qad ana nazirun.
Gaskiya ne.
Ƙalu su ce bala, haka ne, kada ja ana nazirun, mai gargaɗi ya zo mana. Allah ce ya kuka masa, sai su ce fa kazzabna, muka ƙaryata shi, wa qulna, muka ce ma anzalallahu min shay, Allah bai sauka mana da komai ba. Me Allah ke cewa? Ina antum illa fi dalalin mubin.
Fi dalalin mubin.
Allah ce to ku kuna cikin bata a fili.
Allah ya saka da alkhairi.
Fazuqu amalakum, ku ɗanɗana aikinku. Can Qur'ani ce fazuqu falan nazidakum illa ku ɗanɗana aikinku, ba ma ƙara mu komai sai azaba.
Azaba.
Innal muttaqina hada'iqa wa a'anaba wa kawa'iba ataraba wa ka'asan dihaka.
Mafaza. Atraba. Ya haka.
La ilaha illallah.
La ƙara lafiya.
Allah ya sa mu sha, mu sha giyas da aljanna.
Amin. Allah ƙara lafiya.
Eh, da giya aljanna za a sha, ba ta nan ba, ta nan shirme.
Gaskiya ne.
Waccan giya fa Allah ne ya tatse ma ita, i gyara ta, isa ta a kwalbar tangaran ta gol.
La ilaha. Na'am.
Gashi nan da ka shiga hotel ka ɗauka kana sha, ba ma yi Alaji.
Gaskiya ne.
Amma kai ma
Allah ya ba mu. Allah ya ba mu.
eh, ba irin wannan bayan na duniya na jin daɗi. Allah ka ba mu alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji, saboda haka wannan ta za ƙarshen mu'amala, annabi ya tara wayannan sahabbai, an gane, ya gaya musu irin gungu-gungun wayannan suke ciki.
Na'am.
Sai na Usman ya zo, Sa'adu ibn Abi Waqas, Abu Talha ya zo, ga Ukasha ibn Muhsin, an gane, Habbabu ibn Munziri shi ma izo, an gane. Wayannan suka haɗu. An ce akwai Ammar bin Yasir, aka ce Yasir na bin Abdullahi. Ka san wannan shi ya fara shahada a musulunci, shi da Sumayya babarsa. Za mu zo wajen.
Na'am, Allah ya
Wallahi za ka ji wa'annan mutanen ba su da kyau, azabtawar da suka yi wa Sumayya.
Allah ya
Za mu zo gun, za ka ji yadda suke mata rashin imani irin na Abu Jahal. Ba a taɓa yi wata mace a Maka azaba da wuta ba sai ita. Za mu zo, za ka ji yadda ya mata. Shi yasa kullum Allah yake kafa hujja, yake cewa ina marsa dufa, ina madakata, ina kallon abin da kuke wa bayina.
Allah idan
Ni ban muku ba, ku wa bayina. Kai ma ka san Allah ba zai ƙyale ka ba.
na.
Annabi tara wa'annan sahabbai. Khadija, Khadija, na'am ya nabi Allah. Ya kiranta ta amsa.
Na'am.
Ta ce ya nabi Allah, ya ce za mu fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abaja ya kiran mu. Khadija za mu je sai mun dawo. Ta ce yanda ka fita lafiya, Allah ya da kai lafiya.
Amin.
Yanda ka fita da murna, Allah ya da kai da murna.
Ala.
Yanda ka fita da nishaɗi, Allah ya da kai da nishaɗi.
Ala.
Yanda ka fita da iya wa'annan, Allah ya ninka masu ka to da su da yawa.
Amin.
Kaji ba.
Mun gode na
Wannan fa biyu annabi rahama zai tafi, amma sai an yi addu'a.
Sallallahu. La ilaha.
La ilaha illallah. Ba yasa nake cewa mu yanzu yan gata ba ne.
Muhammad. Gaskiya ne shi.
Mu yan gata ne. Masu ƙaunar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu da aljanna tana can tana jiran mu.
Wallahi ko shi.
Ba mu muke jiranta ba, ita take jiran mu.
Gaskiya ne.
Duk mai san manzan Allah aljanna ce take jiransa.
Mun gode na Allah.
Duk miƙin manzan Allah wuta ce take jiransa.
Mun gode na Allah.
Allah ka samu dace.
Amin.
Da annabi ya shiga, ya ɗau buta ya alwala, fuskarsa fayau, idansa ya fito dara-dara kamar ya hango rundunar yaƙi.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah. Ya Rasulullah.
Sahabbai suna baya, ya zama tsakiya tauraro. Rawi ice a'a, fauka haza, ya fi ƙarfin tauraro.
Manzon Allah.
Ice wata, ice fauƙahu, ya fi ƙarfin wata.
Ya Rasul. Fawqahu.
Ice ashamsu mubarazan, rana ce ta fito ɗau, ice fauƙahu.
La ilaha. Fawqahu.
Manzo Allah baha'insa ya fi na rana ai. To rana sai ya kalle ta haka, ba kai komai ba. Shi in ka kalle in yi zoke ka sai ka faɗi. Ka ji bambancin da rana.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To sabon sai suka yi makawaya suka zama taurari, shi kuma tsake su. Kaga dai lokacin da aka tafi dab da yamma ne, wallahi da annabi ya saki idan nan nasa dara-dara, farin ya ɗau farin, baƙin ya ɗau baƙin, koren ya ɗau koren, jan ya ɗau jan, gashin ya ɗau sheƙin, ya ɗau walwali, wuyansa i hasken, kafaɗinsa nan suka fito.
Na'am. Sallallahu. Sallallahu. La ilaha. Sallallahu. La ilaha. La ilaha. La ilaha.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Haba malam, da ito ɗau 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 ɗau, duk wanda ike gun har kalli Abu Sufyanu sarkin Makka ne, igigi ce ɗimauce, wannan wani irin yaro ne, an haife shi a gaban mu amma duk ya fi mu tsari, ya fi mu kyau, ya fi mu daidaito.
Ya Rasul. La ilaha illallah.
Ya ga abu san kaɗe ɗe zar kaɗe ɗe annabi san bai shi.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi.
Allah ya dira shi ya diru, ya seta shi ya setu, ya tsara shi ya tsaru.
La ilaha. Manzon Manzon Allah.
Allah ne fa ce da Jibrilu, na rantse da zatina daga kan wannan na gama gwaninta zubina akan wani ɗan adam, ban taɓa zuba abu ya zuba kamar annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kai wannan sai an gaya ma.
Na'am.
Kalli fa matsayin kun fa yakunu, amma Allah ya ce daga kansa na gaba zubi, ba zan taɓa zuba wani jiki irinsa ba. Sai an gaya ma.
Na'am.
Hankalinsu itashi, suka gigice suka ɗimauce, an gane, suka taso gaba ɗaya aka tara annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ina zuwa ya ce Amr bin Hisham, sai ya ce ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Utubatu ya ce kabba ka bi shi tun yanzu.
La ilaha. La ilaha illallah.
Sai ya ce ai ina sane ina sane. Ya ce ka ce ya Rasulullah, ka ce ya dan wajen Abdullahi.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Bantawaye, eh bantawaye Alaji kawai ba shi kenan ba.
Mun gode. Gaskiya ne.
Sai ce ka tura ai kira na da farko ban zo ba, ka ce in na zo za ku tambaye ni za ku karɓa addini. Ice eh, tambaya ce muka kulla, in dai ka ba da amsa to mun daina ce ma kai mai aljana ne, mun daina ce ma mai tsafi, mun daina ce ma mai sihiri, mun daina ce ma mai rufa ido, mun daina ce ma boka, mun yadda kai ma'aiki ne daga Allah.
Na'am. Na'am.
Tunda ka ce Lata da Uzza da Hubal gumaka ne, in dai Allah ka ya amsa kai ka amsa to mun yadda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi ya ce kul ma badalaka, faɗa me zai bayyana gare ka, faɗin jime shi.
Gaske.
Sai ya ce to kai haƙuri tambayar da zan maka. Sai ce a ai in dai tambaya ce kowace iri ce, ko gwale-gwale ne imin gwale-gwalen zan warware ma gwale-gwalen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Ba shi zai abu da wallahi ba dai bakin ka zai magana ba, to bakin sa yafi naka iya magana.
Gaskiya ne.
Jawami'ul kalami fi lisanihi, duk wata kalmar duniya tana harshen manzo Allah.
Sannan Muhammad. Sallallahu alaihi.
Za ka kamo shi?
Ina.
Kai fa ɗaya ka iya.
Wallahi kuwa.
Ka gane?
Kana lafiya.
Kuma ɗayan ma da ka iya sai ya koya ma.
Gaskiya ne.
Akwai kalmar da zai faɗa, na taɓa gaya muku, da ya fito ce hamiyal waɗisu, sai Abajar ce ka ji wata kalma, me hamiyal waɗisu?
Na'am.
Ko kun taɓa jin wannan a larabci? Sai wani ce tambayarsa za a yi, me kake nufi? Ice tandaru ya ɗau wuta.
La ilaha illallah.
Hamiyal waɗis kenan, tandaurin ya ɗau wuta.
Na'am. La ilaha.
Ka ba taɓa jin wannan kalma a duniya a cikin ma larabawan ba.
La ilaha illallah.
Ka koyaya kana balarabe amma kalma ka kasa fassara ta, in ba da manzon Allah waye wannan?
Na'am. Na'am. Babu wallahi.
Abajal Sai ce to ga tambayar nan za a koro. Utubar za ke ce kai mafa ta ƙure, ice ba zai iya amsa ta ba, ko Allahnsa ba zai iya amsawa ba.
La ilaha.
Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim.
La ilaha.
Wai ko Allahnsa ba zai iya amsa ta ba.
Wane mutum?
Sai ce ya dan wajen Abdullahi jikan Hashima, ice na Amr bin Sham, me tambayar ka? Sai ce me wannan ƙofar gidana? Sai ce a dutse ne. Sai ce to dutse ne? Ya ce eh. Allah yana da iko akan sa? Ya ce ƙwarai, da abin da ke ƙarƙashin dutsen duk na Allahu ne.
Na'am.
Sai ce to in dai Allah yana da iko a kansa, ka ce dutsen nan ya fito daga cikin ƙasa ya hawo kan ƙasar.
Na'am.
In ya hawo kan ƙasa, ka ce dutsen ya tsawo, dutsen ya faɗi, sai mun ce ya isa. In mun ce ya isa, kai kiran dutsen ya amsa. In ya amsa, ka ce ilaushi kamar auduga, ga auduga mun zo da ita kaɗaɗɗiya. In muka taɓa dutsen, muka taɓa audugar, muka ji audugar ta fi dutsen laushi, kai ba annabin Allah ba ne.
La ilaha illallah.
Sai mun ji wannan audugar, dutsen ya fi audugar laushi wajen kaɗuwa. Idan wannan ta faru, an gane, sai kai kiran dutsen. In ya amsa, ka ce i keto ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. In dutsen ya keto ƙasa ya zo gaban ka ya tsaya, idan ya zo ya tsaya a gaban ka, ka ce kiran sallah irin wanda kuke yi. Idan ya yi, an gane, ka ce tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu dutsen, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. In zakaran ya fito, ka ce kiran sallah. In ya kiran sallah, ƙarshen kiran sallar, farar wasiƙa ta azurfa ta fito daga bakin zakaran. Idan ta fito, ka ɗauko ta. In ka ɗauko, ka buɗa. Abin da muke so mu ga na ƙashi, zanen jiki, mu ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Muhammad Rasulullah.
Ah, in mun ga wannan, kai annabin Allah ne.
Sallallahu za su gani.
Idan wannan wasiƙa ta fito ka karanta ta muka gani, to ai magana ta ƙare. Mun yadda kai annabin Allah ne. Annabi ya shiru. Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu sai ya miƙe ya daba kafa, ce annabi Allah, kakka damu kanka, ba akan wannan suka kiran ka ba, sai suka ce za su yi mata wannan, ai ba tambaya ba ce. An gane? Uthman ya ce annabi Allah, ka rabu da su wa'annan mutanen.
Na'am.
An gane? Sai dai Ali dan Abu Talib ya ce annabi Allah, ba wannan suka ce maka ba, mu tafi mu ƙyale.
Karam Allah.
Sai aka ji wu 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 wu. Eh, a fuskar annabi Muhammadu. Ashe Jibril ne izo daga Rabbil alamina. Ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, wasa fa suke da dutsen ce ne ɗaya da kai kiransa, da ibar ƙasa ya hau kan ƙasar, da ya tsawo ya faɗin, da kai kiransa ya amsa, da ya zama fiye da audugar wajen laushi, da ya keto ƙasa izo, da ya tsage, da ya kiran sallar, da fito zakaran, da kiran sallar da zakaran zai yi, da wasiƙar farar da za ta fito, da zanen jikin wasiƙar, da su Abajahal ɗin, da wajen da aka taru.
Na'am. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Mulkin waye, ikon waye, isan waye?
Na Allah ne.
Ice na Allah ne. Ce Allah baka dama kawai.
Allah ƙara lafiya.
Ice wa'annan duk da suke wannan magana fa, shi agun Allah wannan ɗan gutsilin abu ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi fa ya aiko ka, kuma ya baka mu'ujizar da bai biyo wani annabi a duniya ba.
Mun gani.
Allah ya ce kawai ya rage naka, ba abin da zai saba maka, kai. Annabi ya ce shukuran, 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 shukuran.
Allah mun gode.
Sai sahabbai suka ya nabi ce Allah ya karɓa aikinsa.
Ke mun gode.
Aba Jahal ce na'am, Allah ya karɓa aikinsa. Ya ce to ba kai za ka bai? Ce ni zan yi, amma Allah da ikonsa za a yi.
Na'am.
Sai ce to jama'a, a buɗa, ai faɗi da gun mai kallo. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗau hannunsa na dama ya ɗora kan hannunsa na dama.
Amin.
Ka san na gaya muku shi annabi duk dama ne da shi.
Gaskiya ne.
Ya buga kap kap kap, sai ruwan shar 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 a gabansu. A bajar ce a'a, ka taɓa ganin ruwa a tafin hannu? Ka ji ba? Nabiyul huda baharun nada sare mur'ida.
Sallallahu. Na'am. Dan Allah.
Nabiyul huda baharun. Ka ji fa?
Na'am.
Shi annabi ne mai kogin baiwa.
La ilaha illallah.
Sare mur'ida mai sare kan kafirai.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Idawai mikiya kenan.
Na'am.
Shi kuma nabiyul huda ne, annabin shiriya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarimul ida ne mai datse duk wani mushriki ne.
Manzan Allah. Ya Rasulullahi.
Sai ya bi la ilaha illallah.
Dole.
Manzo Allah ya yi alwala da ruwan da ya fito kuma daga jikinsa. Kai ka taɓa ganin an yi wannan?
Ina.
Sai a jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallama.
An gane.
Na'am.
Shi yasa ake cewa shi tafin hannun Annabi ya fi girgije. Girgije yana ɗauke shi ko tafin Annabi duk sadda ya ga dama zai ruwan kuma ya ruwan.
Manzon Allah.
An gane.
Na'am.
Alaihi salatu wassalam.
Mun gode.
To wannan ta sa Annabi da ya yi alwala ya zo a gaban kafiran ya yi sallah raka'a biyu.
Na'am. Na'am.
Sa Abubakar suka biyo ceto Aba Jahal, duk ku fito ku matso, ga sarakunan, ga sadaukan, ga masu kuɗin, ga kowa da kowa.
Na'am.
Annabi ce Aba Jahal ce na'am, wancan ne dutsen? Ce shine. Annabi kalli dutsen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya hazal hajar, ya kai wancan dutse. Sai aka ji ya ce labbaika ya rasulullah wasu adaika, labbaika ya rasulullah wasu adaika, labbaika ya rasulullah wasu adaika, labbaika ya rasulullah wasu adaika.
Sallallahu
Amsa kira a gare ka ya tabbata gare ka ya annabin Allah, arzikin aljanna ina hannunka, arzikin duniya ai yana hannunka. Man ana? Annabi ce to waye ne? Ce anta rasulullahi, kai annabin Allah ne. La ilaha illallah. Ka yarda? Na an rabitu. Ice na yarda. In ka yarda fito daga cikin ƙasa. Ya girgiza ya sama dabas, sai ƙura ta, sai ga dutse akan ƙasa, sai gashi zai kai inci 9 guda 10 a haɗe su guda a dunkule, yana huci dutsen. Manzon Allah ya kiransa alaihi salatu wassalam, mai mu'ujiza ta ban mamaki wanda ba taba ganin irin ta ba a duniya
Amin. Sai manzon Allah.
Ya kai wannan dutse, labbaika ya rasulullah wasu adaika. Man ana? Anta rasulullah.
Sallallahu alaihi
Waye ni? Kai annabin Allah ne. In ka da kai tsawo kai faɗi sai na ce ya isa. Ya girgiza sai dutse fa ya miƙe, ya yi falau dama, ya yi falau hagu, ya yi falau sama, falau dama, falau hagu, falau sama, falau dama, falau hagu, falau sama.
Ƙara lafiya.
Ya rinka buɗewa yana haɗewa yana buɗewa kamar sufuri, in ya buɗe sai ya ƙaru, in ya sama sai ya ƙaru, sai da ya faɗi ya faɗi ya tsawo. Sai Abajar ce yawa ya isa ka Utubat ɗan Rabi'atu in ƙara, ice kai mahaukaci ne ba. In ya ƙara, in faɗin ya kai faɗi zai iya kifo mana fashi fa za mu ya zai buɗe.
Ƙara lafiya.
Eh, Annabi Muhammadu ce a'a, mu'ujiza ba ta kashe mutum, ba ta cutar da mutum, tana zuƙo shi zuwa abin da ake so ya gane. Ice ba abin da ya same ku. Abajar ce ya isa ka, ice ya yi muku yayi. Ya kai wannan dutse, labbaika ya rasulullah wasu adaika. Man ana? Anta rasulullahi. Waye ni? Ce kai annabin Allah ne. Ce in ka yarda Allah ne ya aiko ni, kai laushi ka fi komai laushi a duniya. Sai aka ga dutsen ya canja kama, sai aka ga ina taharruki, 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 yana motsi, yana motsi, yana motsi.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Yana marasa, yana marasa, yana marasa, ina tangal tangal kamar ka tara auduga ka ɗaɗɗiya, iska ta doko ta nan, ta doko ta nan. Kaga za ta yi rangaji nan, ta yi rangaji nan. Dutsen yenan yenan yana falau falau falau. Annabi ya ce ya kai wannan dutse, labbaika ya Rasulallah, abin da kai ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ke to ƙasa ka zo nan guna. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Haba, dutsen nan da ya wani juyi imiƙe ito da ka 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 ka.
La ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba ala gafarta mala. Yanzu mai wannan aiki ala gafarta mala. Ka duba girman Annabi Muhammad.
Sallallahu
Na rantse da Allah dutsen yanda ike bin manzan Allah haka ake so kawai bi Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ba musu, ba gaddama, ba ja in ja.
Sallama.
Ya keto da kaka ito haba ka kalli girman Abubakar, kalli Uthmanu, kalli Aliyu, kalli Sa'ad bin Abi Waqas, kalli Ukasha, kalli Abu Talha, kalli Habbab ibn Munziri, kalli Zaid bin Harisa, kalli Suhaibu,
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masoya annabi. Masoya annabi. Masoya annabi. Masoya annabi. Masoya annabi. Masoya annabi. Masoya annabi.
Amiru ibn Fuhairata.
Masoya annabi.
Wa'annan fa da suka dutsen ya danno ya biyo hanyar Annabi ya keto ƙasa, dutse fa kurma jamidi daskararren abu kaga yayi rai algaba ta malam fito fa haba sai gudu da Annabi sai ce Abubakar dawo ina Gaba ta malam.
La ilaha illallah.
Abajal ko dai falle.
La ilaha
Kara lafiya.
Kai su Utubatu sarkin Maka Abu Sufyan a guje fita.
Ma ya bi shi.
Ha ka yaro ƙarami ya kiran dutse sai gudu ran kowa guye fayau sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Dutse ya zo ya shirya mu gaban Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah. Assalatu wassalamu alayka ya rahmatallah. Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Shirin ga dutse. Annabi ya kama kunnen dutsen ya ɗaga sama ya ƙasa yana lange yana ɗaga shi ya zama auduga kaɗaɗɗiya. A nubirin Sham Abajal Utubatu, to kun ce ku taɓa, ku zo ku taɓa. Abajal ce a ba sai mun taɓa ba yayi ma.
Kara lafiya.
Ai ƙananan fitinannu ne Alaji.
La ilaha.
To sun kasa.
Na.
Kai da kace a kira in ka taɓa ka ji bai kaza ba an ka zo ka taɓa.
La ilaha.
To ai dutse ne kurman abu.
Allah ya ƙara lafiya.
Utubat ɗarabiya ce lallaba za mu taɓa shi muji. Da ya taɓa Abajal ce ka kiyaye, ka kiyaye wannan.
Allah ya ji kai.
Kaga dutsen nan ka je taɓa shi in ya buɗe ya rungumo ka ya haɗe ka.
La ilaha illallah.
Shikenan fa an gama da feban ka ice gaskiya ne kuma.
Gaskiya ne.
Suka kasa zuwa. Annabi ce a'a ba abun da zai muku. Abaja ya ce a'a ai mun gani gashi nan. Ai ba mu ce ka yi ƙarya ba. Wannan da kai yayi.
Na.
Kawai ka ci gaba da abubuwan da muka tambaye ka. Ice to me kuke so a yi muku? Faɗi na gaban. Sai manzo Allah ya ce Abajal sai ce mun ce ka ce tsage gida huɗu. Manzo Allah ya ce ya kai wannan dutse. Ice labbaik ya Rasulullah. Waye ne? Ice kai annabin Allah ne. Daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, kudu zuwa arewa. In ka da tsage gida huɗu, yayi dama ya tsage, yayi hagu ya tsage, yayi gaba ya tsage, yayi baya ya tsage, sai bankare kamar ayaba. Kamar ka bayar ayaba nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya, ka tsakiya wani abu zai fito, sai ɗan tsini a tsakiyar. Abajal ice na ya ice eh yayi. Saura zakaran. Manzo Allah sai ce zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse.
Sallallahu.
Mala'ika Jibrila alaihi salatu wassalam ya ce so uku na taɓa wahala.
Amin.
Wahalar farko Allah ya ƙirƙiro jannatu adanin, ita ce ta farko wacce Allah ya dasa ta da kun fa yakunu.
Na.
La ilaha illallah.
Ita ce farkon aljanna a gun Allah. Ita ce ta tsirar da jannatul kuldi, jannatul ulya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, jannatul rayyanu, jannatul firdausi.
Gaske. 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 Ƙara lafiya.
Kaga takwas kenan.
Na shi.
Ta farko jannatu adani, duk ita ta feso da wa'annan a fadar la ilaha illallah.
Na'am. Muhammad Rasulullah.
An gane?
Na'am.
Sai Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, ina so kai min izini inda ka kirkiro aljannan nan in je da kaina.
Ha.
Allah ya ce Jibrilu na baka fiffike 600. Dan Allah tsaya ka ji girman Jibrilu.
Mm.
Fiffike 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai.
La ilaha illallah.
To ƙanana ne, ƙanana ne fuka-fukan.
Mm. Ha.
Allah ce na ƙirƙire ka da wasu fiffike 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70. Dan Allah za ka ɗauki wannan mala'ika.
Liman ya wuce ta.
Kullum muna so mutum ya gane girman Allah. In ka gamar girman Allah ba za ka rigima ma da bawan Allah ba.
Gaskiya ne.
Kai ta Allah za ka je ka yi.
Gaskiya ne.
Ma kai baka gane girman Allah ba ka zo ka ta rigima da ƴan uwanka musulmi. Me amfani wannan rigimar? Ba ta da amfani. Wancan mai girman shi za ka kalli halittarsa. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la'aya.
Gaske.
Haka Allah ya ce halittar sama da ƙasa da zuwan dare da rana akwai aya li ulil absar.
Na.
An gane ga ma'abota gani da hankali. Ka san in ganin ya kalla hankali ana so ya zama mai ilimi. Amma idan in ido ya kalla hankalin bai kai kai ba, ayya an yi samu shirme.
Gaskiya ne shi.
Shi sa sai a ce Allah zai abu sai mutum ya rinka ganin anya ko abun zai yiwu, to bai san Allahu ba.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya.
Wannan fa bawan Allah ne kuma na rantse da zatin Allah Jibril ɗan ƙanƙane ne a girman halitta.
La ilaha illallah.
Mai girma ne a wajen daraja.
Na.
La ilaha illallah.
Amma a halitta ɗan gutsili ne.
Gaskiya ne.
Kuma ka duba abin da aka yi shi fiffike 600 kowane ɗaya ninka duniya bakwai da fiffike 6,000 kowane ɗaya ninka duniya 70.
La ilaha illallah.
Ya za ka ɗauki wannan? Ba ma sai ka ce almara ba ce?
Gaskiya ne.
To kullum abin da ake so bawan Allah ya gano girman Allah, in Allah ce zai baka abu sallama
Na.
Shikenan.
ce ne yayi.
Duk wannan matsayin da ake faɗa na annabi, waye bashi ne?
Allah.
Ba Allah ba ne?
Allah.
Yanzu wannan Jibril da aka yi wannan halitta, waye bashi wannan girman?
Allah ne.
To ƙarami ne a halittu, amma sai Allah ce duk mala'ikan da suka fi girma baka masa.
Gaskiya.
Zaka Musa?
Ina.
Su wa'ancan da suka fi Jibril girma an kama sunansu?
Ina.
Jibril fa a Qur'ani an kama sunansa.
Sai ma kuwa.
Ko ba kama ba?
Na sha.
To ka gani, saboda haka mutum ya rinka izina. To wannan ta sa Jibrilu, Allah ya ce masa, Jibrilu ir fara saka daga kanka sama yi haka. Allah ya ce to ga dandamalin al'arshi nan.
Na'am.
Rufin jannatin adanin, wannan al'arshin na ita ce rufinsa.
Na'am.
In ka je ƙarshe a nan za ka samu ƙofar jannatu adani. Amma ka tashi ga hijabai nan ka tafi. Jibrilu ya ɗau fuka-fukan nan masu girman duniya kowane guda ɗaya bakwai. Ya saki ɗaya bayan ɗaya, 100 suka ƙare, 200 suka ƙare, bai je ba, 300 suka ƙare, bai je ba, 400 suka ƙare, bai je ba, 500 suka ƙare, bai je ba, 600 suka ƙare, bai je ba, sai saki manyan falau.
La ilaha illallah.
Wannan kowane ɗaya kai duniya 70. Ya saki 1000 daga cikin 6,000 bai kai ba.
Allah.
Ya saki na 2,000 bai kai ba.
La ilaha illallah.
3,000 bai kai gun ba. 4,000 bai kai ba. Fiffike 5,000 ba su kai ba. Wani fili Allah ya bashi.
Na'am.
6,000 bai kai ba, ya ƙare.
La ilaha.
Ya falau falau.
Na'am.
Sai wa ƙasa. Sai ya sauka a tsibirin wasu mala'iku a wajen.
Ta.
Na rantse da Allah kowane ɗaya ninka yi 70.
La ilaha illallah.
Kowane ɗaya. Allah, in baka san Allah ba an gama da kai. Baka san ƙudura, kullum Allah na ta kalli sama. Na tsaye da ita dam. Ba tudu ba kwari, ba ta karkace, ban san wani abu na tokaro ta ba. Kawai sai na ce tsaya, sai ta tsaya.
Shikenan.
To me wannan? Duk wannan Allah fa ya baka aljanna, waccan tafiyar Jibril kai ma ita za ka yi.
Gaskiya.
Sai dai kawai Allah zai baka mata takala kibta ido ya kai ka.
Gaskiya.
Jibrilu sauko tsibirin wannan mala'iku, babban mala'ikan sai ya ɗauke shi haka a hannu fa mai wannan girman.
La ilaha.
Sai ce a kun ga wani mala'ika da ya kalli kambun kan Jibrilu nan sai ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Sai sauka da kan gadon haske, ya ɗau Jibrilu ya ɗaura shi a gadon haske, ya ɗau maficin haske, iwa Jibrilu fifita haske. Jibrilu nutsuwarsa ta dawo. Sai wannan mala'ikan ya ce ya ku mala'iku, duk mala'ikan da Allah ya ƙirƙira a fadarsa ba mai darajar wannan mala'ika.
Na'am. Gaske.
Wannan shine ɗan aiken Allah gun annabawan Allah, gun manzannin Allah.
Mm. Gaske. Gaske.
Wannan shi ike kisfi in za a hallakar da ƙasa, Jibrilu ne Allah ya zaɓa.
La ilaha.
Allah ba shi ayyuka iri-iri.
La ilaha illallah.
Ya san kowa a duniya shi Jibrilu.
La ilaha illallah.
To ya san da annaba tun farkon duniya ake aiko, tun ba annabin har aka fitar da annabawan.
Gaskiya.
Wanda ya girme shi annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji
Gaskiya ne.
ya shugaban mala'iku, ina za ka? Ice zan je yanda Allah ya kirkiro jannatu adalin da kaina. Sai suka ce to ka bi mu sanin Allah. In an kasa tafiyan nan gida 70 baka ɗau ɗaya ba gashi ka gaji.
La ilaha illallah.
Ka koma ka ce da Allah ya kai ka da ƙudurarsa. Ɗakin Jibrilu a sama ka san ina ne? Sidratul Muntaha.
Na'am.
In ka ga baya kanta Allah ne ya aike shi.
Gaskiya ne.
Ya to falau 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 izo ya sauka a Sidratul Muntaha. Ya jefar da goshinsa ƙasa. Yace ya giyasal mustaqisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbil arshil azim ana abduka Jibrilu ajazu.
Mm.
Ni ne bawanka Jibrilu, na gajiya, ba zan iya ba Allah, ka kai ni da ikon nan naka. Allah ce kun zamo agun a sakan bai kunu sai ya zamo agun a sakan Allah i kai shi.
La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah.
Haba malam, Allah wasa ne?
Ina.
Kai karatu ka tsallake karatu.
Ƙara maka annabi.
Eh, amin.
Mm.
Kai karatu ka tsallake karatu, a sakan aka kai shi wallahi wannan tafiyar. Yana sauka agun sai ga wata mata aljanna hurul aini ta yi murmushi haƙoranta idda ki Jibrilu wal wal wal.
La ilaha illallah.
Haba, sai baɗi sujada subhana rabbiyal a'la. Ta ce dago da kanka, ba Allahu ba ne.
La ilaha illallah.
Ta ce ba Allah ba ne, dago da kanka.
Na'am.
Ya dago haka ya ce Allahu akbar. Ya ce ke wace ce? Ta ce ni mata aljanna ce. Haƙora na guda uku na buɗe maka, da na nan da na nan da na tsakiya.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya mu haƙoran mu farare ne ƙaƙal ƙaƙal, aka sa musu haske a jiki. Ke matar wani annabi ce? Ta ce ni ba mata annabi ba ce. Akwai wani annabi ana ce masa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ni ɗaya daga cikin matan al'ummarsa ne.
Mun gode.
Ba shi ba mata Ko?
Mm. Allah.
Kuma kayan ka riga mutane.
Allah cikin yaya.
Ka gane? Ta ce ni mace ce ɗaya daga cikin matan al'umman manzon Allah.
Na shi. Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, a nemi aljanna, a nemi manzon Allah, a riƙe annabi, a girmama annabi, a so annabi, a yabi annabi, a yi salatin annabi, a ji nauyin annabi, a kare martaban manzon Allah.
Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu wasallam.
Ko ta ina ta zo ma kare ta. To dan Allah ka ji, wannan fa ba matar annabawa bace, ba ta annabi bace, ɗaya daga cikin al'umma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
An gane?
Na'am.
Ice to wanne ne in naje in gaya annabi? Ta ce to sai dai ka gaya shi annabin ta ɗauro ya san wanne za a bani shi.
La ilaha
La ilaha illallah. Ta ji mata aljanna har ta san annabi ya san mijinta.
illallah.
Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo iga jannatu adanin, ice to ya wahala wannan lokacin, ba magana aljanna zan yi ba, wahalar da ike faɗa annabi.
Na'am Shehu. Na'am.
Kaga ɗaya.
Na'am.
Ice ta biyu, lokacin da Namaruzu bin Kan'ana ya kama annabi Ibrahimu ɗan Taraka, ya sa shi a cikin majajjawa, an gane, ya haɗa wuta a gauɗatu, wutar ta kama ganga-ganga har ta kai mutanen garin duk sun gudu, duk wanda suke kewayen garin sun gudu saboda wuta in ta buso mil 15 wallahi sai ta shafe ka.
Na'am.
Ka san ko kana mil 15 hocin wuta itar da kai, to gudu.
Gaskiya ne.
A to a in baka gudu ba ka san ta yadda za ta zo maka.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne.
An gane? To shi ma mun yi bayaninsa a baya, iyagun zan ɗauka kawai. Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ce wahalar da ya yi lokacin da Allah subhanahu wata'ala aka cilla Annabi Ibrahim wutar, ya fita daga majajjawar, kan ya je cikin wutar, Allah ya ce Jibrilu ka je aljanna ka ɗauko katifa ka ajiyo Annabi Ibrahim akan wutar.
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ka ɗauko mayafi irin gwadaɗin nan da Allah ya ƙirƙire shi gwado, ka ɗora akan wutar.
Biyu.
Ce na biyu.
Biyu.
Ka ɗauko matasan kai na ka da na ƙafa ka ɗora akan wutar.
Uku.
Ce ne uku.
Uku.
Ka ɗauko kofunan ruwa ka ajiye a cikin wannan wutar.
Hudu.
Ka ɗebo ruwan salsabilu a zuba a cikin wannan kofunan.
Na'am. Biyar.
Ka ɗauko tufa da dabino da ruman a ajiye masa. Ka ɗauko riga ka sa masa.
Shida. Bakwai.
Wa'annan guda bakwan Allah ya ce Jibrilu kan yi je kan wutan maga wa'annan.
La ilaha illallah.
Jibrilu ya san Allahu, an gane, sai ya yi ista'ari, shine aro ya tafi wajen Allahu, ya san aikin na Allah ne, Allah ya ce yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce ya hayyu, sai haka da hannunsa kawai watsa. Da ya danƙo su sai ya ce ya ƙayyumu, sai watsa.
Kawai.
Rigar da ta shiga jikin Annabi Ibrahim, katifa ta buɗe kanta,
Na'am. La ilaha illallah.
gwadon ya buɗe kansa, an gane, matasan suka raba kansu, kofunan suka ajiye kansu, ruwan ya zauna,
Na'am. La ilaha illallah.
dabino, tufa, ruman suka ajiye kansu.
La ilaha
Annabi Ibrahim kawai ga wutar ya tafi, kan ya je kawai sai ga an sa riga. Abu ɗaya ne cuta a jikin Annabi Ibrahim, igiyar da aka ɗaure shi wutar ta katsa.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Manya.
Hasken Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
yana jikin Annabi Ibrahim. Can Allah yana cewa yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatu wala garbiyya yakadu zaituwa.
Suna. Wuri.
To an gane, yuqadu, hasken Annabi Muhammadu ya kusa ya kurnu kamar ka ɗau ashana da fanko kai haka ka ƙyatta wuta ya ka ce fa, haka hasken Annabi Muhammadu yayi a jikin Annabi Ibrahim fa ya fita ya tafi ije idda kan wutar, yana duka a hasken sai ya dawo jikin Annabi Ibrahim, wutar sai ta mutu.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am shi. Sallallahu alaihi. Sallallahu.
Allah ya ce muka ce wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Ala Ibrahim.
Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Muka ce ya kyauta ki zamo sanyi, sanyin ma air condition ga bawan Ibrahim.
Na'am.
Ya shiga wutar fa, ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, kashin gida kan matashi da kansa, ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan matashi, ya ɗauki ruwan yana ci yana gutsurar dabina.
Mun gode. Saka.
Namaruzu bin Kan'ana ya hawa sumiya wai gano wace irin ƙone Annabi Ibrahim yayi.
Gaske.
Ya haka sai ya gano shi a zaune yana ci, ce "Ah, wannan wani irin Allah ne, wutan ma bata ci."
La ilaha illallah.
To kar ka zama kai musulmi mumini dan al'umman manzan Allah. Kafiri ya zo ya ta'ajibi kai ba kai ba.
Gaskiya ne.
Abin da ya bashi mamaki, wai wutan ma ashe ita ma juya ta ake. Annabi Ibrahim a tarihi in ka ɗauki sasul anbiya'i ya fi kowa tsoron wuta.
Na'am.
Sai Allah ya ce to ba mu saka ka a wuta, ka san ba ta da iko ta ci bawa mu sai da izinin mu.
Gaske.
Gashi a wutar iji kuma daɗi.
La ilaha illallah.
Hankalinsa ya tashi za a jefa shi a wuta. Allah ya ce Ibrahim baka san mu ba kenan.
Na'am.
Wutan mai mu ka kirkire sai mun ga dama za ta ci, in ba mu ga dama ba ta isa ta jikin mutum ba.
Gaskiya ne.
Ba ga sha nuna ma ba.
Gaskiya ne.
Waccan wuta fa Allah ce kulna ya naru, duk wutar duniya ta karɓi kiran. Wa kulna muka ce ya naru ya kyauta, kowace wuta sai ta karɓi kiran. Waccan fa aka yi kiran ga ta can, amma Allah sai da kwana 40 duk duniya ba a dafa nama.
La ilaha illallah.
Duk mai taka da nama sai kaɗai ɗaya da
Ƙara lafiya.
Za ga an yanka dabba an sa a wuta an dafa an dafa ɗanye. Wutar in ka taɓa sanyi, ruwan da ake tafasa sanyi, naman kuma inda ka saka shi haka za ka ɗauke shi.
La ilaha illallah.
Maga ta cin nama. Allah ya hana dan ya nuna mulkinsa da ikonsa, dan Allah dan annabi mai imani ba zai ba Allah ba.
Dole.
In Allah ya ce ka bi wancan ba za ka bi shi ba.
Dole.
In Allah ya girma wancan ba za ka girmama shi ba.
Dole.
In ya yarda da wannan ba ka yarda da shi ba.
Dole.
To haka fa Allah ya annabi Muhammadu ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi, ya ba shi daraja, ya ɗau yardarsa shi Allah cak ya ɗora manzan Allah.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
To ba za mu yi wannan karatun ba? Da karatu ko mai amfanin Qur'an da kake karanta ne? Ya kamata ya karanta Qur'ani kai aiki da shi.
Gaskiya ne.
Kuma an ce ku yi tadabburi a cikin Qur'ani, ku kai ku kawo.
Na'am.
Ba kawai da na ce ƙala ya ce mu je.
Ƙara lafiya.
To ai haka ne yake janyowa.
Gaskiya ne.
Kai tadabburi in ka ce ƙala ya ce waye ce, kuma akan me ya ce?
Na'am.
Ya ce ɗin me za ta fitas?
Mm.
Kawai ka ce ya ce kawai ka shige. Kaga ba zai yi ba Allah.
Na'am.
Dole sai ka tsaya abin da Allah ya faɗa kai ka kawo a cikin Ƙur'ani ka gano me ya tafiya Ƙur'ani sai gano manzon Allah ne.
Mm. Sallallahu
In ba shi Ƙur'anin ba zai fassaru ba.
Na'am.
In ba shi Ƙur'anin ba zai karantu ba. In ba shi ibada Allah ba za ta yi ba. Kaga in ba shi ba sallah shi annabi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu,
Ba azumi, ba zakka, ba haji, la ilaha illallah ba ta karɓu ba.
biyar.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Zakat sadakar da kake takama da ita, in annabi bai ce ga yanda za a yi ba, ba ta yi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gane? Ka gina masallaci da makarantu, in annabi bai ce ga yanda za a yi ba, bai ba.
Na'am shi. Gaskiya ne.
Ko ya yiwu?
Na'am.
To me wannan shi fa kamata ka fara kafawa. Kullum sa nake cewa da mutane ku kafa al'umma ku annabi.
Mm.
Ba ku kafa musu abin da ba shi ake yayi ba. To shi ake yayi?
Na'am.
Sai a ja mai kuɗi sai a ce kai masallaci ka rabu da kowa.
La ilaha illallah. Allah ya saka da.
Kowa bawan Allah ne. To da an ce annabi ai ba mu ce annabi Allah ba ne.
La ilaha. Gaskiya ne.
Haka ne?
Na'am, gaskiya ne.
Amma annabi ya fi ibada Allah.
Gaskiya ne shi.
Shine jigon ibadar, shine musulunci, shine imani. Idan aka sake shi ba musulunci ba imani.
Gaske.
Kuma Allah ma ya rabu da kai.
Ka faɗa ka ƙara.
To, na faɗa ai abin da yasa nake faɗa ina da hujjoji ne.
Gaskiya ne.
Ka san ni hujja nake riƙewa.
Mm.
An gane?
Gaskiya ne.
To wanda yake da wannan mazaya ita ce daraja wacce Allah ya dunkule ta ya ɗora masa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai sai in kun tara mutane aka yi karatu sai ku ce to ku tsaya jama'a.
Sallallahu.
Ba fa gina makarantar ba, ta yi yawa ma.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ba gina masallatan ba, yi yawa ma. An gane? Ba gina burtsatsen ba, ko bohol bohol, ta yi yawa ma.
Na'am. Mm. Mm.
Ba kafa solar ba, ta yi yawa ma.
Gaskiya ne.
Ba ciyarwa ba, ta yi yawa ma.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ku tsaya.
Na'am.
Annabin nan mu kula da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne sirrin Allah, Allah ne sirrinsa.
Gaskiya ne.
Duk wannan abun da kake in ba shi a tafiyar, duk Allah kora ku zai. In ka je sai ya ce to, inni ɗayyibun, la aqbalu illa ɗayyib.
Wallahi gaskiya. Mm.
Ni mai tsarki ne, duk abin da ku kai mun tunda ba ku zo da annabi wallahi sai na bincike ku.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah kwandala ta shigo ta haramun akan wannan kwandala saboda ba annabi sai Allah ya kona ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba gaya mana annabi ba, ka zo kai ta gaya mana mai wani abu.
Ƙara lafiya.
To ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Abun na badakala da ake yi.
Gaskiya ne wallahi.
To mu annabi Muhammadu shi muke kallo a ma'amalas Allah gafarta malam.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
In ba annabi a lalace ba. To dole ku tsaya a gaya mutane ku dage da yaban annabi da salatin manzan Allah da girmama manzan Allah da an faɗe shi gaji an tsikari kabadinka, an tsikar fu'adinka,
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Mun gode. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
an tsikar nafsinka, an tsikar jasadunka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Za a faɗa annabi gaji mutum ya shiru ya kurmusu wai shi ba haka ba ne, kuma shi ne shi.
Sallallahu Gaskiya ne.
In ba annabi ai ba komai.
Gaskiya ne. Ba komai.
Saboda haka wajibi ne mu abin da kullum muke kiran al'umma kenan.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
To ya ce wannan abin shi Jibrilu ya ce yana ɗaya daga cikin wannan ya ba shi wahala.
Na'am.
Hmm.
Sai da ya ista'ari shine ya aro sunan Allah dan Allah ya aiki.
Na'am.
An gane? Ya ce ya hayyu, ya rayayye, alƙayyimu tsayayye da kanka baka jingina da kowa ba.
Ya qayyum. La ilaha illallah.
Shine fa kalma abin da take nufi.
Na'am. La ilaha illallah.
Wannan kalmas in ka riƙe ta, ya hayyu ya qayyimu, da shi aka gadon Bilkisu mai gadon dinariya, na taɓa gaya muku.
Na'am. Ke.
Gaskiya ne.
Ana karanta ta, ko in ƙyale ku ne?
Na'am shi.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Eh, duk wata buƙata da ta taso maka
Mana.
Na'am shi.
da za ka iya ka karanta ta 1,100,100 da 1,100 da 100
Na'am. Na'am.
Na'am.
da ƙwaya 10 da ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Ka ce da Allah ga buƙata ta kaza, ka rarraba ta inda za ka yi ko ku taru ku yi ta. Na rantse da Allah duk girman buƙata Allah zai biya ta.
Gaskiya.
Ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu.
La saka da alkhairi.
1,100,100 da 1,100 da 1,100 da ƙwaya 10 da ƙwaya ɗaya.
Na'am shi. Na'am.
Allah ƙara maka sani.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, na ba ku na bai kowa ma.
Allah ƙara maka sani. Saboda manzon Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, duk mai buƙata a gun Allah ga ta nan.
Mun gode.
Ku haɗu ku da yawa ko kai kai kaɗai ko ka tara iyalan kuma ku yi.
Mun gode.
An gane? Ko ka sa ai maka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Allah zai biya buƙata. Da shi aka gadon Bilkisu ya sai ga gadon ya zo.
Allah ya saka.
To wannan ma na annabi da ya ce ya hayyu sai aka tattaro kayan kawai aka watso masa.
Ke. Shi kenan.
To kai ma da ka ta ya hayyu ya kai muka gama ka ce Allah bukatun a koro su.
Ƙara lafiya.
Ismul azim ne.
Na'am shi.
Allah ya samu dace.
Amin.
An gane?
Na'am.
Jibril ce na uku lokacin da manzon Allah ya ce zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse.
Sallallahu. Na'am.
An gane?
Na'am.
Jibrilu ina Sidratul Muntaha a ɗakinsa a zaune.
Na'am.
Allah ya ce Jibrilu kafin harshen ma'aikina leɓensa na sama ya haɗe da na ƙasa wajen cewa zakara fito da izinin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Ka ɗau zakaran nan na saman saman bakwai na kan hijabi, zakaran na Allahu ne, ba a taɓa sauke shi a duniya ba.
Mm.
Allah ce an faɗe shi, mu za mu yi aikin, mu za mu kai zakaran ma namu ne, mu za mu kai zakaran. La ilaha, ka san annabi mai girma ne, zakaran fa na Allah ne amma ce a kai wa annabi shi.
Na'am. Ƙara lafiya.
Da shi za a yi mu'ujizar dan duniya ta gani. Ka ɗau wannan zakaran ka je da shi duniya, duniya Maka, Maka inda annabi ke tsaye, kan leɓensa na sama haɗe da na ƙasa, ka sa zakaran a ƙarƙashin dutsen, ka hudo da shi ta saman dutsen, ya ba da shaidan ni Allahu ni na aiko habibi Rasulullahi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Annabi yana rufe baki sai ga zakaran yayo saman dutsen.
Mm.
Saman wannan ɗan tsinin da na gaya muku dutsen ya ɓare gida huɗu ya tsakiya kamar ayaba.
Na'am.
Kawai sai dutsen sai zakaran ya hau kai.
La ilaha.
Ya kalli manzon Allah zakaran, ya kalli su Aba Jahal, ya kalli su Abubakar, ya kalli dutsen, ya kalli manzon Allah, ya jefa idansa idan annabi, annabi ya jefa idansa idan zakaran.
Mun gode.
Ya ce assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya kiratullah, assalatu wassalamu alaika ya safwatullah. Annabi ya ce man anta, ai man ana, waye ni? Ce anta rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Yace kai annabin Allah ne, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, daga dama zuwa hagu, sama zuwa ƙasa. Shi fa annabi ko ina an aike shi, ko ina annabi ne shi. An gane ai. Sai manzo Allah ce ka yadda? Yace na yadda. In ka yadda tsage gida huɗu, yayi girgiza far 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 far, i dama i tsage, i hagu i tsage, gaba ya tsage, wannan ya tsage.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ga zakara a tsakiya. Sai annabi ce zakara ikiran sunan Allah irin wanda muke yi. Dama kalma biyu ake a maka. Ice Allahu akbar, Allahu akbar. Kiran sallan maka iyanan ake. In aka iyanan shikenan. Yana gamawa sai ga farar wasiƙa ta fito daga bakin wannan zakara. Annabi ce Amr bin Hisham, Utubatu dan Rabi'a, Umayyatu dan Halfin, Walid ibn Mugira, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Abdullahi bin Kami'a, shi dan Wa'il Shajjaru, Abu Sufyanu. Ba su ne fitinannin ba? Na'am, na'am. Yace to ku kalla, suka ce muna gani. To ai matsowa za ku yi, suka ce ai matso. Su dutsen suke tsoro ba ma annabin ba. Shi sa kullum ake cewa ka ji tsoron Allah, kar ka ji tsoron wani Allah.
Gaskiya ne.
Ka ji tsoron haɗuwarku da Allah, kar ka ji tsoron wani. Wani me zai ma?
Gaskiya ne.
Kaga zuciyar nan ta wallahi ba kowa a cikinta.
Da tsara lafiya.
Wai in ce wa ina shakka, to me za ka yi mu?
Mu shaida ne.
Na san duk abin da Allah zai yi, ba abin da za ka yi.
Allah ya tsaya maka. Annabi ya ƙara maka.
An gane?
Na'am.
Kullum sa so ake ka dogara da Allah, ka riƙe annabi Muhammad, ka dogara da annabi Muhammad, ka nemi taimakon manzan Allah, ka nemi alfarman manzan Allah, ka nemi darajar manzan Allah.
Ya cika ka. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
In wannan bata same ka ba, Allah ma ba zai kula ka ba.
Gaskiya ne. Annabi ya cika Ya ƙara lafiya.
Kullum haka muke gaya mutane. Ba ka nemi taimakon manzan Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah ma ya ce ka taimake shi. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ba Allah ne faɗa Qur'ani ba? Sai ya ce ba ku masu imani ku zo ku taimake ni. Allah fa me za ka yi masa?
Gaskiya ne.
Ku zo ku taimake ni, ni ma zan taimake ku.
Gaskiya ne.
A yi me aka fa la ilaha illallah.
Muhammadu
A gayan wannan ya taimaki Allah fiye da annabi Muhammadu. Ba shi ka fa la ilaha illallah ba? To kai da kai imani ma Allah ce zo ka taimake ni, bare manzon Allah da ibaka la ilaha illallah.
Muhammadu
Me yasa mutane suke taƙaice mana karatu su tsuke shi? Sai mun buɗa shi wallahi.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Allah buɗe karatu.
Gaskiya ne.
To ga zakara, ga wasiƙa ta fito. Annabi ya sa hannunsa mai albarka, mai tsarki, mai daraja, ya ɗauko wannan wasiƙa a bakin zakara shi manzo Allah. Yace ku bani hankulanku, zan buɗe takarda, abin da ku ne ka nema a ciki zan karanta ta. Sai Jibril ce ba sai ka karanta ba, Allah ce za ta karanta kanta da kanta.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? To ku kallo da annabi ya buɗe takardar fam, sai suka je ta karanta kanta da kanta takardar fa la ilaha illallah muhammadur rasulullah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Sai da kare ta ce wallahi tana ɗaki a jikin bangonta ta ji ana la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Duk wanda ike maka kaf a ɗaki, a waje kana gona sai ka ji kusa da gun ana la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji fa?
Manya.
To ƴan uwa, wannan mu'jizar da manzon Allah ya ta tada hankalin duk wani sarki na Maka da duk wani babba da duk wani mai kuɗi, fitinannu masu su yaƙi la ilaha illallah.
Gaskiya ba.
An gane?
Na'am.
To lokaci yayi? To sai mu ɗora a nan.
Na'am.
In mun zo ku tuna mun sai a ɗora a nan wajen.
Na'am.
In an ɗora sai a ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan tana ɗaya daga cikin mu'ujizar manzon Allah ta Maka.
Sallama.
Bata ƙare ba. Ai kawai takarda ce ta karanta kanta da kanta. To za mu zo mu ɗora a kai. Yanda takardar ta karanta kanta da kanta, yanda aka mai da ita bakin zakaran, da yanda aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza.
Ƙara lafiya.
Yanda aka karɓi imani. Mutane da yawa aka biyo manzon Allah. Kalmar la ilaha illallah ta fara fita duniyar zamanin annabi in fusha'i ya watsu a kwaruruwan Maka da ƙauyukan Maka da birnin Maka da gidaduwan Maka, kowa faɗa yake yi sai tsoron kafirai.
Muhammadu La ilaha.
Sai mutum zai ce billah mun yarda da kai wallahi, wa'annan kafiran in mun bai kashe mu za su.
La ilaha illallah.
To kaji fa? To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Amin.
Duk abin da za mu tuntubi Allah ka cire mana shi.
Amin.
Ka bar mu da annabi lafiya.
Sallallahu alaihi.
Duk rikici, duk rintsi, duk taɓarɓarewa.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewar.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Mun ji daɗi a duniya, mun ji daɗi a lahira. Min salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ƙara maka lafiya.
Amin.
Na ƙara cika ka da manzan Allah.
Amin. Alayhi salatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد فوتر.
Allah ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.